Kaga wa'innan duk injina ne, kuma mukan nan ajiye su ne, wasu azdanka ne, wasu kuma kwandem ne. Muka ɗan ajiye wannan kaya kamar wannan EOD ne, wannan Nissan ne, duk mun san su. Sannan ga wasu, kaga wancan motar, in mun kwakwance a ciki muke sawa, sai mu loda mu tafi Lagos. Shi kuma ƙarfen shi ma muna kai shi Lagos ne. Ga sauran kayan can, bari mu je ka gan su. Nan duk kaga sauran nan. Kaga wayannan su ne sauran kayan. Wayannan su ne sauran kayan da ake ɗan tattarawa. Kaga yanzu wannan injin na kwantiniyo ne, azdan ne. Sannan ga sauran kaya, nasi da sauransu. Duk muna ɗan tattarawa ne saboda mutane su gane irin sana'ar da muke yi. Ba ma son zaman banza. Mun goya mutane, mun goggoya sun zama wani abu. Mu ma muna fatan tamu ta kyau ne kawai. Amma dai a duniya alhamdulillahi.
To amma wayannan kayan ku daga ina kuke samun su?
Muna ɗan siyo motoci ne. Har kadila muna zuwa mu siya mota yanzu saboda ƙarfe ya yi tsada. Irin motar da take ɗan shan mai, NSC, EOD, Continuo, irin dai duk wani mota da ya danganci na shan mai sosai ya gaji, to mukan siyo shi mu zo mu sassara shi.
To amma akwai, kafin ku sassara, akwai abubuwan da kuke saidawa wasu kuma?
Eh, ai motar gaba ɗaya abu biyar ce.
Kamar me da me?
Kamar inji, bodi, undernet, taya, kayan bodi. Shikenan mota ta ƙare. In zan ba ƙarya zan ce sun fi 100. In ko gaskiya gaskiya ne yanzu akwai kusan 35 a ƙasa. Kuma kowanne suna cin abinci, alhamdulillah.
To wani shawara za ka ba 'yan uwanka matasa da ganin cewa sun miƙe sun nemi?
Gaskiya zan so matashi ya nemi kuɗi saboda rayuwar da ake ciki ta yi tsada. Wallahi ta yi tsada rayuwar. Matashi, don Allah ka tashi ka nemi kuɗi tun kafin abin siya ya zo ma. Saboda ina jin tsoron rayuwar matashi ya tashi bai da kuɗi.
Wane fata kake da shi ga gwamnati na ganin ta riƙa bibiyar ire-iren ku da kuke ɗauke mata ɗawainiyar matasa na koya musu sana'a?
Ai mu yanzu babu abin da za mu ce wa gwamnati sai dai godiya. Amma muna neman tallafi fa na gwamnati. Ta taimake mu yadda muke taimakon matasa, ta ƙara mana jarin da za mu ƙara taimakon wasu. Uba Sani, alhamdulillahi. Ina tuwale ne ma na bi. Yanzu lodawa ake yi nan za a tafi da su Lagos. Mun gama tarawa mukan loda a mota ne a tafi da shi kawai. Ga shagon sitan ƙarfen mu nan da muke tarawa. Wannan motar ta ƙarfe ce, ba tamu ba ce. Ba ta mana aikin komai sai ta ɗaukar mana ƙarfe dai ta dai ɗauko aluminium duk inda muke so. Amma dai wannan motar dai yanzu tafiya za ta yi. Allah ƙara lafiya, ina gaida gwamna.